Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله والرسول فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا. ‘Yan uwana musulmai masu kallon wannan ainihin gidan TV na Al-Irshad, gabas da yamma, kudu da arewa, ina muku sallama ta musulunci, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah, muna yi wa Annabi salati, salawatullahi wa salamu alaihi. Muna yi wa malumanmu magabata addu'a, Allah ya ji kan Sheikh Ismaila Idris da babban malaminsa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Muna addu'a Allah ya taimaki halifa Sheikh Muhammadu Sani Yahaya, shugaban wannan ƙungiya mai albarka na ƙasa da ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir. Mun dawo akan magana akan mutan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai hususiya ta matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ɗaga darajansu. Allah kuma ya ce, ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa. Ya ku matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ku fa zaɓaɓɓu ne, ku wankakku ne, ku mutanen kirki ne, ba kaman sauran wasu mata kuke ba. In taqaitunna, idan kuka ji tsoron Allah kuka tsare kanku, fala takhda'ana bil qawl, to kada ku lallausa murya, ku sassautar da murya, a yi mata murya mai daɗi mai laushi, yadda wanda ake magana da shi zai ɗan ji kaman ana son sa ne. Bil qawl, kada ku yi haka wajen yayin magana. Fayatma alladhi fi qalbihi marad, wanda yake akwai cuta a cikin cikinsa ko a cikin zuciyansa, to sai ya ɗan ji kaman ana son sa. Kuma bai kamata ka so matan manzon Allah wajen aure ba ko wajen yin wani abu da su, sai dai don girmama su da kuma ainihin ɗaukaka su da kuma yi musu salati kamar yadda ake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. To kun ga wannan ya nuna hususiya matan Annabi sun saba wa sauran mata. Mata ne maɗaukaka, mata ne 'yan aljanna. Annabi ya ce matansa duka 'Yan aljanna ne. Haka kuma nisa annabi, ainihin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama da matan Annabi da 'ya'yansa, duk abin koyi ne ga sauran muminai baki ɗaya. Allah ya ce: ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alaihinna min jalabibihinna zalika adna an yu'rafna fala yu'dhain. Kunga, ya ayyuhan nabiyyu, ya manzon Allah, Annabi kenan sallallahu alaihi wasallama, qul li azwajika, ka gaya wa matanka, wa banatika, ka gaya wa 'ya'yanka mata, wa nisa'il mu'minin, da matan muminai, yudnina alaihinna min jalabibihinna, su sauke mayafansu, su sake shi ya je har zuwa ƙasan dunduniyansu, saboda hakan zai nuna mata ne nagari, kuma zai nuna mata ne tsarkakakku, kuma mata ne masu bin dokokin Allah. Don haka zalika adna, Allah ya ce haka ne ya fi an yi orafna, a san su. Idan mace za ta fita ba lullubi, ko mace za ta fita babu hijabi, ko mace ta ƙi rufe gashin kanta, ko mace ta ƙi rufe jikinta, ko mace ta ƙi rufe wani gaba, to wanda yake wato fasiki ko mai neman mata sai ya zaci ita wannan mata ba ta da aure, ƙila ita wannan mata karuwa ce, ƙila ita wannan mata 'yar duniya ce. To daga kada ku siffantu da irin waɗannan sifa, ya ku matan manzon Allah. Shi yasa Allah ya kira wa manzon Allah ya gaya wa matansa, ya gaya hatta 'ya'ya, hatta 'ya'yanmu mata, mu koyar da su sanya hijabi tun suna shekara 3, a ɗinka musu isasshe mayalwaci mai kauri wanda zai nuna 'ya'ya ne masu tarbiyya. Allah mai girma da ɗaukaka, haka ma kuma matan muminai, in dai kai mumini ne kuma ita ma matarka mumina ce, to ya kamata lokacin da za ta fita ta samu hijabi wanda yake mai kauri, kuma wanda yake mai yalwa, kuma wanda yake mai tsawo, zai rufe ta tun daga kanta, ya rufe hannunta, ya rufe bayanta, ya rufe gabanta, har zuwa ƙasa. Wannan kira ne daga Allah. In Allah mai girma da ɗaukaka ce zalika adna, wannan shine ya fi kyau, wannan shine ya fi kusa, wannan shine ya fi daidai an yi orafna, ana ganinta an ga mace mai tarbiya, ana ganinta an ga yarinya mai tarbiya, ana ganinta an ga mumina. Allah ma ce fala yu'zaina, ba wanda zai ma cutar da ita, balle har ma ya ce zai yi magana da ita, balle har ma ya ce zai yi taɗi da ita. Don haka Allah mai girma da ɗaukaka ya umarci matan Annabi da tsaye da sallah, a ƙimna salata wa atina zakat, ku tsaye da sallah. Matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an umarce su da tsaye da sallah, kuma an umarce su da ba da zakka, wa atina Allah wa rasul, kuma an umarce su da bin Allah da bin manzon Allah. Kenan matan Annabi su kansu malamai ne. Matan Annabi sallallahu alaihi wasallama su abin koyi ne a gare mu na kyawawan ɗabi'u da Musulunci ya koya musu, saboda sun fito ne a gida mai tsarki, sun fito ne kuma a wajen manzon Allah wanda malami ne na duniya. Allah mai girma ɗaukaka sai ya tsarkake mutan gidan Annabi da nassi na Alƙur'ani. Menene tsarkake su? Innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira. Kun ga duk wannan wa'ansu abubuwa ne da mutan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka keɓanta da shi da matsayi wanda ba mai irin matsayin. Da haka wajibi ne duk lokacin da ka ji an ambaci matar manzon Allah ka ce mata radiyallahu an, kuma in za ka ambace ta kar ka ce Khadija, sai ka ce Nana Khadija radiyallahu an. Haka kuma in za ka ambaci Sayyida Aisha, kada ka ce Aisha, sai ka ce Sayyida Aisha, ko ka ce Nana Aisha, ko ka ce Ummul Mu'minin. To waɗannan su ne darajoji da Allah mai girma da ɗaukaka ya tsarkake su ya kuma bayyana a ƙur'ani. Innama yuridullahu, abin da ya sa Allah mai girma da ɗaukaka Yake kiran matan manzon Allah, yake kiran manzon Allah da kansa a saukar musu da dokoki. Allah ya ce liyuzhiba ankum, Allah yana so ya tafiyar da rijis, ƙazanta, ahlal bait, mutan babban gida. Allah mai girma ɗaukaka kuma yutahhirakum tatahira, ya tsarkake ku tsarkakewa wanda yake ba irinsa. Wannan kenan yana nuna mana tsarkin mutan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har yanzu kuma Allah ya ambaci matan annabi da su yawaita ambatan Allah, su yawaita tasbihi ga Ubangiji, su yawaita girmama Allah, su yawaita sallah, su yawaita azumi. وذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا. Allah mai girma da ɗaukaka yana bayyana mana cewa matan annabi fa ku tina, Ƙur'ani fa a cikin gidanku ya sauka, Ƙur'ani fa a ɗakunanku ya sauka. Fi buyutikun, ayoyin Ubangiji na sauka, Jibrilu na zuwa da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin ɗakinsa, yana cikin ɗakin matarsa Aisha, ko yana cikin ɗakin Nana Hafsa, ko yana cikin ɗakin Nana Ummu Salma. Allah mai girma ɗaukaka a ɗakunan ku yake saukar da ayoyi, a ɗakunan ku yake saukar da hikima. To kuma ya zama ba ku yi koyi da ayoyi da hikimomi da ke sauka ba, ko ya zama ba ku bi Allah ba kuma ba ku bi manzon Allah ba, to ai kuwa sai zama kenan ba a samu abin da ake so ba. Da haka ne ku ambaci darajoji da Allah ya muku. Saukan Ƙur'ani ɗin nan ba ƙaramin daraja ba ne, ba ƙaramin girma ba ne ga ku matan annabi. Ya girmama annabi, ya girmama ku mutan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma Allah ya ɗaga darajar mudha'afa li ajri nisa annabi. Su an za a ba su lada ba kamar sauran mata ba ne. Allah yana cewa wa man yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi wa ta'mal salihan nu'tiha ajraha marratayn wa atadna laha rizqan karima. Kaga wannan mudha'afa, rubanyawa, ladan da za a ba su, za a ba su fiye da wanda za a ba wasu mata, saboda babban gida ne. Allah yana tabbatar da darajarsu. Allah mai girma ɗaukaka yana cewa wanda ta ƙasƙantar da kai daga cikinku, ta ƙasƙantar da kai ga Allah, ta kuma bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ta yi aiki mai kyau. To kenan wannan yana nuna mana lalle ne matan manzon Allah su zama masu da'a ga Allah, su zama masu da'a ga manzon Allah, kuma su zama mutanen kirki masu aiki nagari. Alhamdulillah, duk an samu wannan a cikin babban gida, gidan matan annabi. Shi yasa muke karanta ƙissoshinsu domin mu samu magza, mu samu abin da za mu yi koyi, mu samu kuma sifofi kyawawa, mu samu kuma yadda suke magana da manzon Allah a gidansa, da yadda yake hira da iyalansa a cikin gidansa, da yadda yake cin abinci tare da su a cikin gidansa, da yadda kuma yake wasa da dariya da su a cikin gidansa, da kuma yadda suke ƙoƙarin karɓan shari'a ko doka ko hadisi idan annabi ya faɗa. Kowace za ta yi ƙoƙari ta ga ta haddace, kuma za ta yi ƙoƙari ta ga ta isar da abun. Za mu samu hadisai da yawa Sayyida Aisha ta rawaito, za mu samu hadisai da yawa hadisin Nana Hafsa, za mu samu hadisai da yawa Nana Ummu Salma, za mu samu hadisi da yawa. Haka za ka ji wance daga cikin matan annabi sallallahu alaihi wasallama ta rawaito ilimi, ta rawaito shari'a, ta kuma haddato alƙur'ani. Ta amal salihan nu'tiha ajraha, to za mu ba ta ladan tamarratain, ninki biyu. Kuma bayan wannan atadna laha rizqan karima, an tanada mata arziki mai daraja mai girma. Wannan mai ke nunawa? Yana nuna cewa matan annabi sallallahu alaihi wasallama ladan ba kamar sauran ladansu, ba kamar sauran ladan masu ayyuka ba ne. Duk da musulunci ya daidaita tsakanin maza da mata, amma muminai saɓanin su matan annabi khususiya ne, aurensu dalili ne, Annabi bai yi aure ba sai da aka ce ya yi auren. Zuwuja fazawwaja, zuwuja fazawwaja, an aurar masa sai ya aura, an ce ya aura sai ya aura. Inna ahlalna laka azwajak, Allah ce mun halatta maka matanka da Allah mai girma da ɗaukaka ya baka su. To kun ga yadda darajar manzon Allah yake, haka kuma darajar mutan gidansa suke. Yadda za mu girmama manzon Allah, yadda za mu yi wa manzon Allah da'a, yadda za mu yi wa annabi ladabi, yadda za mu ambace shi da kyakkyawan ambato, mu san haka kuma matansa su ma suna da wannan daraja ɗin. To sauran musulmi kuma maza da musulmi mata su ma an ɗora musu dokoki. Yadda sallah ya wajaba a kan mace, sallah ya wajaba a kan namiji. Yadda musulunci ya wajaba a kan mutum musulmi, haka musulunci ya wajaba a kan mace musulma. Haka kuma yadda kaskantar da kai da da'a ya wajaba ga namiji, haka kuma ita ma mace ta zama mai da'a mai biyayya. Haka kuma gaskiya ga ɗa namiji, haka kuma gaskiya ga ita ya mace. Haka kuma haƙuri ga mu maza, haka kuma haƙuri ga su mata. Haka kuma tsoron Allah ga maza, haka kuma tsoron Allah ga mata. Haka sadaka ga maza, haka su ma sadaka ga mata. Hakan nan kuma azumi ga maza, haka kuma azumi ga mata. Hakan nan kuma duk wani abin da aka wajabta wa namiji, kare kansa, kada ya sadu da wata mata, kada ya hira da wata mata ba tasa ba, kada ma ya ainihin wuce iyaka. To haka ita ma mace mumina an hana ta ta tsaya ta kalli namiji, ta yi hira da namiji ba tare da wani alaƙa ya haɗa su ba. Allah mai girma ɗaukaka ce yadda ake samun namiji mai ambaton Allah, to haka su ma mata masu ambaton Allah. Bayan Allah ya ba mu sifofin matan annabi da kuma ɗaukaka da Allah ya ɗaukaka su, sai ya kawo kuma ma'auni ya auna innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashi'ina wal khashi'ati والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Wannan sifofi ne da za mu siffanta da su, to babu shakka za mu haɗu da Allah yana mai gafara a gare mu, kuma za mu haɗu da lada da babu iyaka a yayin da muka sadu da Ubangiji. Farko dai mutum ya zama musulmi. Musulmi shine man salimal muslimuna, man salimal muslimuna, man salima al muslimuna salima al muslim, man salima, wato shi musulmi, man salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi, bakinsa ba zai zage su ba, bakinsa ba zai ci mutuncinsu ba, bakinsa ba zai musu ƙarya ba, bakinsa ba zai yi da su ba, bakinsa ba zai yi musu giba ba. To wannan shine musulmi na haƙiƙa. Haka kuma ya zama ita ma musulma ta zama wato walisanihi wa yadihi, hannunsa ba zai dake shi ba, hannunsa ba zai ɗauki kuɗin wani ba, hannunsa ba zai ɗauki rigan wani ba, hannunsa ba zai ɗauki takalmin wani ba, hannunsa ba zai ɗauki wayan wani ba, hannunsa ba zai ɗauki kayan wani ba. Salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. To wannan shine ake kira musulmi na gaskiya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ba musulmi ba ne wanda yake da waɗannan sifofi guda uku. Na farko, iza hadasa kazaba, in zai magana sai ya karya. Wa iza wa'ada akhlaf, in yi alkawari sai ya saba. Wa iza tu'mina khana, in aka amince da shi Sai ha'inci. Ya ce walau sallah wa sama wa za'ama annahu muslim, ko da ya yi sallah ko da ya yi azumi. Wani salati, wani sahabi ya ce wa in sallah wa sam, annabi ya ce wa in sallah wa sam, ya ce wa in sallah wa sam, ya ce wa in sallah wa sama wa za'ama annahu muslim, laysa bi muslim, innama huwa munafiq. To Allah ka sa mu zama musulmai na gaskiya. Kuma mata ku zama masu kame bakinku ga barin gulma, ku kama bakinku ga barin ƙarya, ku kama bakinku ga barin yi da wata, ku kara bakinku ga barin zage-zage, ku kara bakinku ga barin ashariya. Ashar ɗin nan fa, in kika zagi wani to kin zagi, in uban kika zaga to kin zagi ma'aifinki, in uwar wancan ka zaga ko kika zaga to kin zagi ma'aifiyarki. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku rinka zagin ma'aifanku. Sahabai suka ce ya za mu yi mu zagi ma'aifanmu ya Rasulallah? Ya ce tasubbu abar rajulu fa yasubbu abaka, aw tasubbu ummuhu fa yasubbu ummak. Ka zagi ma'aifin wani, shi ma sai ya zagi ma'aifinka. Ko da kuwa wasa ake yi, ba a wasa da wasan zagi irin su shegewa ne, ɗan banza, ɗan iska, ubanka, wai kuma wasa. Wani irin wasa ne wannan? Wannan wasa zai iya sa mutum ya shiga ma'aunin munafiki, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa lalle ne wanda ya kuɓuta da bakinsa da hannunsa shine musulmi. To gashi ka zagi ma'aifin wani, koko ita ta zagi ma'aifiyar wata. Wata ashar ma an kaji tana yi kamar ta je ta yi digiri a makarantar koyar da ashar. Allah ka sauƙaƙe. Da haka ne muna jawo hankalin mazanmu da matanmu, tunda mun samu wannan daraja. Allah ya ce wal muslimina wal muslimati, musulmi maza da musulmi mata. Tasubbu abar rajul, ka zagi ma'aifin wani, fa yasubbu abaka, shi kuma sai ya zagi ma'aifinka. Tasubbu ummuhu, ka zagi ma'aifiyar wani, fa tasubbu ummuk, sai ta zagi ma'aifiyarka ko ma'aifiyarsa. To kun la'aneniya kenan ga ma'aifanku. Kuma mai Annabi ya ce? La'anallahu man la'ana walidaihi, Allah ya tsine wa wanda ya tsine wa ma'aifansa. Kai ka tsine wa ma'aifanka, kai kuma Allah ya tsine ma, kaga baka da riba. Allah ka tsara bakunan mu daga ashariya, ka tsara bakunan mu daga yi da waɗansu, ka tsara bakunan mu daga cutar da jama'a. To wanda ya haka shine musulmi. Daga nan kuma sai a zo matakin mu'mini. Shi kuma mumini shine wanda ya yarda da imani da Allah, ya yi imani da manzanni, ya yi imani da littattafai, ya yi imani da ranar kiyama, ya yi imani kuma da alkadari, ya yi imani da alkhairi da sharri duk daga wajen Ubangiji ne. Babu wani abin da zai same shi ya kallafa wani ya ce ai wane ya dora mu. Ya sani cewa daga Allah ne. To wannan yana daga cikin mumini, waɗanda suka sakankance da imani. To ana samun irin waɗannan ma a cikin mata, tunda Allah ne ya tabbatar wal mu'minina, sai ce wal mu'minati. Haka kuma wa Allah mai girma ɗauka ƙanitina, namiji mai ƙasƙantar da kai, baya girman kai, baya fankama cikin tafiyansa, baya ɗaga kai wajen maganansa, baya ainihin wato kwakwas kwakwas, kaga yana yanga, yana takama a cikin tafiyansa. A'a, yana cikin ƙaniti na masu ƙasƙantar da kai. Walƙanitati, walƙanitati, da su kuma mata su ma waɗanda ba sa fankama, ba sa takama, ba sa fariya. Wasadiƙina, da masu gaskiya maza, wasadiƙati, da masu gaskiya mata, wasabirina, da masu haƙuri maza, wasabirati, da masu haƙuri mata, walkhashi'ina, da masu ƙasƙantar da kai mata, walkhashi'ati, da masu ƙasƙantar da kai mata, walmutasaddiqina, da masu sadaka maza, walmutasaddiqati, da masu sadaka mata, wasa'imina, da masu azumi maza, wasa'imati, da masu azumi mata, walkhafizina furujahum, da Masu tsare kansu, ba sa neman wasu mata, balle ma har su yi zina. Wal hafizati, da kuma mata da ba sa kula waɗansu maza da ba nasu ba, balle ma har su tsaya su yi magana da su, balle ma har su tsaya ma su yadda ma wai su sadu da su. To waɗannan mata, wazakirati wazakirin Allah, da maza masu ambaton Allah. Duk abin da ya same ka, subhanallah. Duk abin da ya same ka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da kuma mata su ma masu irin waɗannan. To yan uwa, kun ga musuluncin nan fa, mu gode Allah ya nuna mana waɗannan abubuwa guda 10. Idan muka haɗa su, to gafa abin da albishir ya addallahu lahum. Wa'annan masu wannan sifa, Allah ya tanada musu maghfiratan, gafara, wa ajran azima, lada mai girma. Kamar yadda muka faɗi matan Annabi Allah ya ɗaga darajarsu, to haka musulmai ma Allah ya ɗaga darajarsu, gwargwadon aikinka, gwargwadon sakamakonka. To ku biyo mu, an ce lokaci yayi. Muna roƙon Allah ya saka wanda ya ɗauki nauyin wannan karanta tarihin babban gida a ahli baitin Rasul, mutan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Alhaji Sani Ahmad Talba, wanda yake shine janar manaja na Mega NNPC Central Area Abuja. Allah ya saka wa Talba da alkhairi, ya biya bukatunsa, ya daga darajansa da namu baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من نطفة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون. هو الذي يحيي ويميت، فإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. ألم تر إلى الذين يجادلون في آيات الله أنى يصرفون؟ الذين كذبوا بالكتاب وبما أرسلنا به رسلنا فسوف يعلمون. صدق الله العظيم.
Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabu ka ɗauka.